Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin nan Hakimai ni na uku, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. To da ba kuma ta ba, cikin wancan shirin mun bar Sarki Furanjib inda yake ga ɗansa Kafur cewa, ya ɗana, ka sani tun lokacin da aka haife ka bana sakaci da dukkan wani al'amari naka. Na kasance ina tattalin rayuwarka, ina tarbiyyantar da kai. Ba haka kuma kai ma ka shaida baka taɓa gabato da wata buƙata taka gare ni ba ba tare da na biya maka ita ba. Bisa la'akari da wannan, shin me yake damun ka na ganka cikin wannan yanayi ba tare da tuntuni ka gabatar da shi gare ni na maganta maka shi ba? Kafuru ya dubi uban cikin yanayin tausayawa da cewa, ya babana mai yawan kyautai gare ni da jibantar rayuwata, kai sani cewa ban kasance cikin wannan hali da ka ganna a yanzu ba sai bisa lura da na yi a 'yan kwanakin nan kana cikin halin damuwa da rashin walwala, saɓanin yadda na saba ganin ka a baya. Babban abin da ya fita min da hankali shine rashin bayyana wannan lamari naka gare ni da nufin neman shawara ta yadda zan shawarce ka da wata hanya ta warware wannan matsala taka. Haka kuma daga cikin mutanenmu makusantanka na rasa wanda zai sanar da ni dalilin wannan fushi naka. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ya ƙara da cewa, haba ya babana, ka sani cewa ni fa nan duniya bani da wani makusanci wanda ya cancanci nuna masa ƙauna fiye da kai. Haka kuma ina mai sanar da kai cewa ni fa yanzu a rayuwata a shirye nake da jibantar dukkan lamarinka. Haka kuma na kasance a halin yanzu bani da wani buri a rayuwata da ya wuce in kyautata maka, na taimake ka ta kowane hali kuma ko ta wace hanya. Da ya taƙaice maka zance, a babana, ni yanzu a shirye nake da na ba da rayuwata a matsayin fansa ga dukkan wani da zai faranta maka rai. Haba ya babana, na yi matuƙar mamakin kasancewar wannan al'amari da har wani abu zai dame ka ka ki bayyana shi gare ni. Shin ko kana kokonto ne na daga lamarin biyayya ta gare ka? Sarki Furanjib ya matuƙar farin ciki da jin waɗannan kalamai na ɗan nasa, inda nan take sun kuyo ya kama hannun ɗan nasa ya sumbata, yana mai ajiyar zuciya da bayyana gajiyawa daga wani al'amari. Ya tallafo haɓar ɗan nasa ya duba zuwa gare shi da cewa, ya ɗana, kai sani cewa dukkan waɗannan maganganu da ka ambata a yanzu ɗin nan na dangane da biyayya ka gare ni ba na shakka su. Ni na tabbata kai ka zamo ɗana mai ƙauna da yawaita biyayya gare ni. Haka kuma dangane da yanayin da kake gani na a cikin sa a 'yan kwanakin nan, na shiga wannan yanayi ne a sakamakon tunawa da na yi ne a halin yanzu shekaru na sun ja. Na san nan kusa zan bar wannan duniyar, kuma ina zulumin zan bar ka kai kaɗai tsakanin mutane na ba tare da kana da wani ɗan uwa na jini a tare da kai ba. Dan haka ina gudun yadda rayuwar shugabancinka tsakanin mutane na za ta kasance bayan bana nan. Kaji wannan shine dalilin gani na da kake cikin wannan yanayi. Jin haka sai hawaye suka zubo daga fuskar Kafuru saboda tausayawa daga waɗannan kalamai na mahaifinsa, musamman ma ji da ya ce ya kusa barin duniyar sai sake tada hankalinsa. Kafuru ya ajiye zuciya ya dubi mahaifin nasa da duba irin na ma'abota tausayi ya ce, ya babana, tun lokacin da na fara shiga matakin hankali a rayuwata nake ji kai da mutanenka kana yabawa da hankalina da nutsuwar da na taso da ita bisa ga tarbiyyar da kuka bani da kuma ƙauna da kuke nuna mu, musamman ma kai da ka zama mahaifi gare ni. Na shaida haka, duniya ma ta shaida ba ku rage mun komai ba ta ɓangaren tarbiyya da ya kamata ɗa ya samu a wurin magabatansa. Haka kuma ya kasance ba ka zama fada sai tare da ni, kana nusa da ni harkokin mulki da shugabanci bisa adalci da juriya. Kuma kai kanka ka shaida na fahimci wannan al'amarin fiye ma da yadda kake tunanin zan fahimta. Wanda a sakamakon haka har ta kai sau da yawa kakan shawarce ni da na shiryar da kai zuwa wani lamari dangane da sha'anin shugabanci a lokacin da muke zaman fada. Mahaifin ya gyaɗa kai game da cewa, hakika wannan magana taka ya ɗana haka take. Kafur ya ƙara da cewa, to in ku har hakan ne abin da na faɗa ɗin nan, me zai sa ka tada hankalinka wajen tunanin wai zaka mutu ka bar ni kaɗai babu wani mataimaki? Ya babana, ni yanzu na nufi gare ka da ka manta da duk wannan tunani da ke cikin zuciyarka, ka kwantar da hankalinka, ka sani ubangijin da ya halicce mu ya kuma ba mu wannan shugabanci shi zai mana jagora wajen tafiyar da dukkan wata mu'amala ta rayuwata. Jin haka sai zuciyar mahaifin nasa ta karya, jikinsa ya sanyi, ya miƙa hannu ya dafa kafaɗar nasa da cewa, haka ne ya ɗana, babu shakka kai magana ta gaskiya, kuma ina mai tabbatar maka da cewa wannan magana taka ta warkar min da dukkan wani kunci da yake cikin zuciyata a yanzu, kuma na samu waraka. Nan dai haka bayan duk sun gama baiwa juna haƙuri kuma suka shiga hira irin ta da mahaifi.
Sarki Furanjib ya daure ya nuna kamar babu wani abu da yake damunsa a fuskarsa, amma a zuciyarsa shi kaɗai ya san irin wutar fargabar da take ruruwa, musamman ma daga waɗannan kalamai na nutsuwa da nuna hazaƙa da ɗansa ya gaba gare shi, ya kuma tuna da mafarkinsa da fassarar da malamai suka yi masa. Can kuma malamai suka keɓanta suka tafi zuwa can wata gona ta sarki da take nesa da birnin, suka dukufa wajen sana'ar wannan akwato. Suka rarraba kansu zuwa ɓangarori daban-daban na aikin. Haka kuma suka yi ta umarni ga hadimai na daga aljanu, su ma suka hallara. Suka wanzu suna umarni gare su, suna zuwa masa da dukkan wasu abubuwa da suke buƙata na dangane da wannan aiki. Haka dai suka kasance suna aikin tare da su, suka yi ta aiki ba dare ba rana, suka himmatu, suka azamtu suna wannan aiki. Bayan lokacin da suka ɗiba ya cika, suka yi sa'ar gama wannan akwatin tsaf, suka gabatar da ita ga sarki kamar yadda suka alkawarta. Sarki Furanjib ya mutuƙa farin ciki daga nan akwatin. Nan take sarki ya saki kalamai na yabo da godiya ga malaman nan, ya ɗauki lokaci mai tsawo yana waɗannan kalamai nasa. A wannan lokacin da malaman suka gabatar da wannan akwati, sai aka dace a wannan lokaci Kafuru da aka yi akwatin domin sa baya garin, ya hau kilisa ya tafi zuwa wani ɗan ƙauye da ke dab da birnin. Bayan da aka natsa, sarki ya juya ya duba zuwa wazirinsa da nufin ya shawarce shi da inda ya dace a ajiye wannan akwati kafin lokacin amfanin ta zo. Ko daga nan wannan duba da sarkin ya masa, waziri nan da na ya fahimci lamarinsa, ya gane abin da yake nufi gare shi, ya nan fasa da cewa shugabana, tunda da yanzu gashi wannan akwati aikin ta kammala kuma har an gabatar da ita gare ka, to yanzu babu inda ya dace a ajiye wannan akwati sai a ɗakin da kake kwana a ƙarƙashin gadonka wanda kake bacci. Domin ko ina ganin shi wannan ɗaki naka shi yafi ko ina tsaro a wannan ƙasa tamu. Sarki Furanjib ya na'am da wannan shawara ta waziri, nan take ya umarni ga wasu dogarawa suka kinkimi wannan akwati suka shiga da ita cikin gidan sarki, suka kai ta ɗakin da sarki ke bacci kamar yadda waziri ya shawarta. Haka dai wannan lamari ya kasance, kuma har bayan dawowar Kafuru gida babu wanda ya ambata labarin wannan akwati gare shi ko ya sanar da shi wani abu na daga mafarkin mahaifinsa har ya zuwa wannan lokaci. Bayan da lokaci ya shuɗe, wata rana sarki yana zaune a fada, ɗansa Kafuru yana zaune kusa da shi ana sha'anin mulki. Ga fadawa da dogarawa da manyan 'yan majalisar sarki gewaye da su ana fadanci. Tun zuwa wani ɗan lokaci sai ga malaman nan sun shigo fada, da shigo wasu suka gabata zuwa gaban sarki, suka faɗi suka gaisuwa da irin gaisuwar da suke tasu ta malamai gaban sarkin, shi kuma ya amsa musu. Bayan da suka gaisuwa, sarki ya duba zuwa gare su da nufin su gabatar da abin da yake tafa da su. Inda a wannan lokaci malaman nan ganin cewa Kafuru yana zaune kusa da sarki, babban su ya juya zance da cewa ya shugabana, kai sani yanzu ba mu zo nan gare ka ba sai da nufin sanar da kai cewa akwatin nan da muka yi maka ita shekara amfanin ta ta kama, na haka muna nufi gare ka da ka hanzarta amfani da ita. Malamin ya sa magana ne da faɗin haka don gudun kada Kafuru ya fahimci abin da ake nufi. Haka daga ambata wannan magana ta malamin nan, take sai gaban sarki ya faɗi, hankalin sai tashi, domin kwashi duk da kera wannan akwatin da aka yi don kuɓutar ɗansa daga ajalinsa, hankalinsa bai kwanta gaba ɗaya ba, yana cikin shakku da kiyaye ɗan nasa. Nan dai sarki ya bayyana ga malaman nan da ya fahimci zancen su, ya sallame su suka tashi suka tafi. Malaman ba su daɗe da tafiya ba, sarki ya sallami kowa aka tashi daga fadanci. Bayan da sarki ya koma cikin gida, sai aika aka kira masa wazirinsa, suka keɓanta suka zauna su biyu da nufin shawarta yadda za a bullo Kafuru, ta yadda za a sa shi cikin wannan akwati. Zaman suke da wuya, sarki ya numfasa ya dubi waziri da cewa ya waziri, kai sani cewa ban kira ka nan ba a yanzu sai da nufin ka shawarce ni ta yadda za mu bullo wa yaron nan Kafuru, yadda za mu yi masa dabara mu sa shi cikin akwatin nan domin ya kiyaye daga ajalinsa kamar yadda malamai suka ambata mana. Waziri ya ɗan duka gaban sarki ya ce ya shugabana, yanzu abin da za a yi, ka je ka samu ɗanka bisa kasancewarka ta mafi kusanci da shi da kuma gazgatawarsa da ƙaunarka gare shi, haka kuma a matsayinka na mahaifi gare shi, to bisa ga wannan sai ka lallaɓe shi, ka kyautata zance gare shi da cewa ita wannan akwati bisa ga al'ada duk wanda ake nufinsa da sarauta wannan birni sai an sa shi cikin wannan akwati ya kwanta cikin ta kimanin sa'a guda, sannan a fito da shi domin neman kiyaye daga dukkan wani sharri. Ya shugabana, na tabbata idan ka kyautata zance cikin wannan, Kafuru ba zai zargi wani abu tattare da hakan ba, zai tafi akan abin da ka bayyana masa ɗin nan. Sarkin ya na'am da wannan shawara ta waziri, ya sallame shi, ya tashi ya tafi, ya bar shi nan zaune shi kadai. Bayan tafiya waziri ba daɗewa, sarki Furanjib Ya aika aka kira masa ɗansa Kafuru, ya zo suka zauna. Zaman Kafuru ke da wuya, sarki ya duba zuwa gare shi, ya tausasa murya da cewa, ya ɗana, nan duniya ba ni da wani ɗa bayan kai, haka kuma ba ni da wani buri da wuce an bayan na mutu ka gaji gadon wannan sarauta ta ba. Kafuru ya gyaɗa kai da cewa, ya babana, bana shakka cikin dukkan wannan magana da ka faɗa. Sarki ya sake cewa, ya ɗana, yanzu ban kira ka nan ba sai da nufin na nusar da kai da wata al'ada tamu wadda take sirrace tsakanin ni da kai. Ita ko wannan al'ada da nake nufin nusar da kai ita ce, akwai wata akwati wadda take tun kaka da kakanni, duk wanda ake nufin sa da sarautar wannan ƙasa tamu sai an sa shi a cikin ta ya kwanta, an rufe shi kimanin sa'a guda, sannan a buɗe shi ya fito. Ana yin hakan ne domin shi wannan wanda ake nufi da sarauta ya samu kariya daga dukkan wani sharri da ka iya taso masa. Sarki Faranjib ya ƙara numfasa da cewa, ya ɗana, kaga yanzu ne kullum girma da shekaru da ɗacin mun suke, kai kuma kai ne mai gado na, kuma gashi kai ƙarfin ka ya riga ya kawo. Bisa ga wannan ina nufi gare ka da yanzu ka tashi mu tafi zuwa inda na aje wannan akwati, har na sa ka a ciki ko ka samu kariya kamar yadda na ambata maka cewa ya zamo daga al'adarmu. Jin waɗannan kalamai na uban Kafuru bai wata fargaba ko tunanin wani abu ba, sabanin abin da mahaifin nasa ya ambata masa. Da haka nan take ya amsa mahaifin nasa da cewa maza su tafi zuwa inda akwatin nan take, ya aikata kamar yadda ya buƙata. Sarki Faranjib ya wuce gaba, Kafuru ya bi shi a baya, suka tafi zuwa ɗakin da sarki ke bacci. Da shigar su ɗakin, sarkin ya miƙa hannu zuwa ƙarƙashin gadansa, ya kama gefen akwatin ya jawo ta. Kafuru ya duba zuwa akwatin, ya ganta akwati ce ta bakin ƙarfe, gefenta an yi mata ado da jan dinare, an ƙawata ta kware, ga kuma wasu zanen hatimai a jiki da sunayen hadimai duk an zane jikin akwatin da su. A wannan lokacin sarkin ya buɗe akwatin, ya juyo dubi ɗansa da nufin ya shiga ya kwanta cikin akwatin. Kafuru bai tsaya wata wata ba, ya shiga cikin akwatin ya kwanta. Uban ya mai da murfin akwatin ya rufe, ya taƙarƙare ya tura akwatin ƙarƙashin gado. Bayan da ya gama, sarki ya haye kan gadon ya kwanta da nufin yin bacci. A lokacin da Kafuru ya samu kansa cikin akwatin nan, sai ya ganshi a wani fili mai yawan bishiyu da furanni, ga kuma korama tana gudana. Kafuru ya matukan mamakin wannan al'amari, ganin cewa yaya shi da ya shiga cikin akwati kuma zai ganshi a wannan lambu. Ya duba zuwa jikinsa, sai ya ga wasu tufafi na alharini masu launin kore masu kyau a jikinsa. Kansa kuma ya ji kamar an sa masa hula. Jin haka ya miƙa hannu da nufin ya ciro hular da ya ji a kansa. Ai da cirowarsa sai ga ashe kambi ne na sarauta wanda aka sana'anta shi da dinare da lu'ulu. Da ya samu kansa cikin tufafi na alfarma irin waɗannan manyan sarakunan duniya suke ado da su. Haka da yawan cikin mamaki, yawan yana tafiya yana bin gefen ƙoraman nan, yana shakar ƙanshin furanni, wata iska mai danshi tana bugarsa. Bayan da Kafuru ya tafiya mai tsawo cikin wannan hali, sai ya hangi wani dogon gida a gabansa. Gana haka sai ya ƙara azama da nufin raskar wannan gida. Da zuwansa dab da gidan, sai ya ga gidan an gina shi ne da farin dutse, kuma da an bi ƙofofi da tagogin gidan nan an rufe su da gilasai waɗanda in rana ta haska su suke ɗaukar ido, suna kyalli suna sheƙi. Kafuru da ya ƙawatu matuƙa da ganin yadda aka ƙawata gidan, ya tsaya na rayawa a cikin zuciyarsa, shin wannan gidan kuma na waye? Kai yadda aka yi wannan gida na wani sarki ne daga manyan sarakunan duniya. Kafuru yana wannan zancen zuciya, yana gewaye gidan yana kallo daga abubuwan mamaki da aka gina gidan da su. Yana cikin wannan gewaye nasa har ya kai inda ƙofar shiga gidan take. Da zuwansa bakin ƙofar, ba tare da yayi wani abu ba, sai kawai gani ya ƙofar ta buɗe. Buɗe ƙofar ke da wuya, sai Kafuru ya kutsa kai ya shiga cikin gidan. Da shigarsa ya iske wata kato shigiba wadda aka ƙawata ta, aka wadata ta da shimfiɗu na kilisai da dardumo da kujeru na alfarma. To sai aka dace a daidai wannan lokaci Kafuru ya riga ya gaji, yana buƙatar hutawa. Bisa ga haka nan take sai dare kan ɗaya daga cikin kujerun da suke shige na ya zauna. Zamansa kan kujerar ke da wuya, sai kawai ya ga wani ƙaton tire a gabansa, wanda akan wannan tiran akwai akusan abinci guda uku na dinare. Ganin zuwan wannan tire ba tare da ya ga wanda ya kawo shi ba, sai ba Kafuru mamaki. Ya kuma wanzo yana duban akusan abincin nan, yana mai ƙawatuwa da yadda aka sana'anta su da ado. Kafuru ya miƙa hannu cikin tsoro ya buɗe akushi na farko, ya iske shi cike yake da dambun nama yana ƙanshi. Aiko da buɗe akushin nan yawo ya gudana maƙogoron Kafuru. Ya kamar ya ɗebi naman ya ci, amma tsoro ya hana shi. Ya mai da murfi ya rufe akushin. Kafuru ya kuma miƙa hannu zuwa akushi na biyu ya buɗe, ya iske shi cike yake da waina wadda aka yi mata kyakkyawar suya, ƙanshi na tashi.
Nan ma dai yawo ya kuma gudana ƙarƙashin maƙogwaron Kafuru. Kafuru ya maida murfi ya rufe, ya kuma miƙa hannu zuwa akushi na uku ya buɗe, sai ya iske shi cike yake da ruwan tataccen zuma farar saka mai haske. Nan ma dai Kafuru ya maida murfi ya rufe, ya ci gaba da zama har zuwa wani ɗan lokaci, inda na yunwa ta fara karta cikin Kafuru, shi kuma yana jin tsoron ya ci abincin nan da bai san daga ina yake ba, bai kuma ga wanda ya kawo shi ba. Da dai Kafuru ya ji al'amarin yunwa ya tsananta gare shi, sai yanke shawara zuciyarsa da cewa ai kawai ya ci wannan abincin komai ta fanja mafanja. Nan take Kafuru ya buɗe akusa, ya buɗe cikin sa, ya ɗibi waina da zuma da dambun nama ya hani'a. Akwai na gama cin abincin nan, sai kuma ya ga wata 'yar buta ta ruwa cikin wata tasa gabansa. Kafuru da ya fahimci ruwa ne cikin butan nan, bai tsaya wata shawara ba, ya ɗauka ya wanke hannunsa ya sha ruwan, ya mai da buta ya aje. Ajiyewa sai ke da wuya, sai ya nemi akusan abincin na ya rasa. Ganin haka abin da ya bashi mamaki, sai dan mai da kai jikin kujera dan kishin gida, yana mai al'ajabin wannan al'amari. Haka bai wanzu wani lokaci mai tsoba da kishin gidan nan tasa, sai bacci kwashe shi. Amma abin da ya gudana na al'amarin sarki Faranjib, bayan da gari ya waye, aika aka kira masa wazirin, sai ya zo suka zauna. Zaman suke da wuya, sarkin ya dubi wazirin ya ce, ya waziri, ka sani cewa a jiya kamar yadda muka shawarta an yi nasara, na lallaɓi Kafuru na sashi a cikin akwatin nan. To amma ni waziri, a halin yanzu zuciyata tana kokwanto, na tsorata da al'amarin nan. Jin haka sai wazirin cikin mamaki ya ce, ya shugabana, tsorata kamar ya? Shin kai kuwa me yake baka tsoro cikin wannan al'amari kuma? Sarkin ya amsa masa da cewa, waziri, abin da yake bani tsoro shine zuciyata daga baya bayan na sa ɗana a cikin akwatin nan ta zantan man da wasu wasi akan cewa ya za a sanya mutum a cikin akwati har ya kwanaki ba ci ba sha, kuma a ce ci gaba da rayuwa. Waziri ya duka gaban sarki ce, amma ku ya shugabana, ni abin da nake gani babu wani abin da zai faru ga ɗanka sakamakon sa shi a cikin wannan akwatin, kamar yadda malaman nan suka shaida mana. Domin ko idan zaka iya tunawa, sau da yawa a baya malaman nan sun zo mana da al'amura na ban mamaki mamaki a baya, waɗanda ma sun wuce wannan. Haka kuma sun shawarce mu akan wasu al'amura da suka zarta hankulan, amma ba a taɓa samun kuskurewa akan abin da suka shirya da mu gare shi ba. Na haka ne ina ganin ka kwantar da hankalinka, babu wani abin da zai faru. Sarkin ya gyaɗa kai da nufin amincewa da wannan shawara ta waziri, amma duk da haka wazirin ya fahimci akwai alamun shakku a tare da shi. Ganin hakan sai wazirin ya shawarce shi da ya aika a kira masa malaman, ya shaida masa cewa ya aikata ga ɗansa kamar yadda suka shaida masa, ya sa shi a cikin akwatin nan. Sannan kuma ya kuma buƙatar su su ƙara bashi tabbacin cewa babu abin da zai samu ɗansa a iya zaman sa a wannan akwati. Nan take sarki ya aika aka kira masa malaman nan suka hallara a gaban sa. Sarki ya duba zuwa malaman nan ya ce, ya ku waɗannan malamai nawa ma'abota sani da ƙoƙarin taimako na cikin sha'anin ku na tasarrafi da alƙalma, ku sani cewa na aikata ga ɗana, na sa shi cikin akwatin nan kamar yadda kuka umarce ni. Ba haka kun sani ba na shakka cikin dukkan wani lamari da kuka shawarce ni da shi. To amma yanzu ina nufi gare ku da ku tabbatar min da cewa babu wani abin ki da zai samu ɗana a zaman su cikin wannan akwatin. Babba daga cikin malaman ne duka gaban sarki da cewa, ya kai wannan sarki namu ma'abocin girma da ɗaukakar daraja, kamar yadda ka faɗa ɗin nan tsawon lokaci mun daɗe muna yin hidima gare ka, kuma muna shawartar ka akan al'amura daban-daban, wanda kuma ina da tabbacin ba mu taɓa shawartar ka da wani al'amari ba kaga saɓanin abin da muka gaya maka. Bisa ga haka ina mai ƙara tabbatar maka kamar yadda muka gaya maka a baya, babu wani abin ki da zai samu ɗanka iya zama sa cikin wannan akwati. Malamin ya ƙara da cewa, shugabana, bari ma na ƙara fayyace maka irin sana'ar da muka yi wannan akwati. Ita wannan akwati cikin sana'arta mun yi dakon hadimai daga sarakuna aljanu huɗu, su da jama'a su gaba ɗaya su za su hadimci wannan akwati. Shugaban mu ɗanka Kafuru a lokacin da zai samu kansa cikin wannan akwati, zai samu kansa ne cikin wata al'umma daban, kuma a matsayinsa na maɗaukaki a cikin al'ummar, manya daga cikin hadiman aljanu za su hadimce shi, haka kuma zai samu 'yan matan da za su masa hidima da ɗebe kewa gare shi. Duk mun samar da haka cikin sana'ar wannan akwatin. Kuma ya shugabana, wannan akwatin bayan ɗan kama nan gaba mutane da yawa na daga al'ummar musulmi za su amfana daga sana'ar wannan akwati. Wannan bayani na malamin na ya kwantarwa da sarki hankali, ya samu nutsuwa, ya saɓi kalamai na yabo da godiya gare su.
Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana yabo, inda daga bisani ya sallame su suka tashi suka tafi. Bayan tafiyarsu sarki ya duba zuwa waziri ya ce, to waziri, yanzu na samu nutsuwa, na samu gamsuwa daga jaddada wannan bayani da malaman nan suka yi yanzu. Jim kaɗan sarki ya sallami jama'a, kowa ya fice daga fada ya nufi gidansa. Haka dai lamarin ya gudana tsakanin sarki da malamai da jama'arsa. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Kafuru, bayan da ya farka daga baccinsa sai ya gan shi akan wani gado mai matsanancin laushi a wani ɗaki daban, ba a shigifar da ya san ya shiga baya ba. Kafuru ya duba zuwa wannan gado da ya gan shi kwance a kansa. Daga gadon an ƙawata shi matuƙa kuma an yalwata shi da shimfiɗu irin na dardumu, barguna irin sana'ar sirina, da kuma ji ƙanshi na tashi yana bugawa ko ina dama da haunansa. Haka kuma ya gan shi yana sanye da wata alkyabba irin wadda sarakuna kan yi amfani da ita wajen kwanciyar bacci. Kafuru ya yunkura ya tashi zaune, yana cikin halin buƙatar ya gusar da larura. Aiko yana raya wannan buƙata tasa a zuciyarsa, sai ya hangi wata ƙofa daga can wata ɓaryar ɗakin. Ko daga ganin wannan ƙofa sai ya tashi ya nufi wajen wannan ƙofa, da zuwansa dab da ƙofar sai ko ya ga ta buɗe. Ya hanga ciki sai hango ashe ban ɗaki ne wanda aka ƙawata shi da gilasai da madubai, ga kuma wani irin launin ƙanshi daban da dukkan ire-iren launukan ƙanshin da yake ji a cikin ɗakin. Kafuru ya shiga cikin ban ɗakin nan ya biya dukkanin wata buƙata ta sai fito. Da fitowarsa sai kuma ya gan shi a wani ɗaki daban, ba wanda ya farka ya gan shi ba. Sai kuma wannan ɗakin da ya gan shi sai ya gan shi an yi masa tsari irin na ɗakunan cin abinci, domin ya ga wani ƙaton tebur gewaye da kujeru. Kan teburan ga akusan abinci nan iri-iri da cokula, haka kuma ga sanhuna na abubuwan sha da kofuna. Ganin haka Kafuru bai tsaya wata wata ba, ya sauka kan ɗaya daga cikin kujerun da ke gaban teburin nan ya zauna. Zaman suke da wuya ya kama buɗe a kusa ɗaya bayan ɗaya, yana ganin nau'e-nau'en abinci kala-kala. Haka nan da ya zaɓi irin abubuwan da suka bashi sha'awa daga cikin jerin abincin nan da ke wajen, ya ci ya cika cikinsa, ya sha daga abubuwan sha da ke wajen, ya haniya. Gama cin abincin Kafuru ke da wuya sai riƙa jiyo dan motsi motsi a wajen da yake zaune. Jin haka sai dan saurara ya ga menene yake wannan motsin, wanda a sakamakon haka ya fahimci cewa ai tafiyar mutane ce suke gabatuwa zuwa inda yake. Ko da ya fahimci haka sai tsoro ya kama shi, ya riƙa rayawa cikin zuciyarsa, to duk yadda aka yi ma'abota wannan gidan ne suka shigo, to ai ko yanzu idan har suka zo suka riske ni babu makawa sai mun yi tsiya da su, domin ko na shigo musu gidansu, har na shiga daga ɗakunan su kuma na ci daga abincin su ba tare da izinin su ba. A wannan lokaci Kafuru sai ya maza ya shige bayan wata kanta wadda a kanta ne aka ajiye wasu taswiru na ado da kawar ɗaki, ya buya a bayan wannan kanta. Ya samu kuma wata 'yar kafa yana leƙen hanya ya ga waye zai shigo wannan ɗakin. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Hakimaini na uku, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ko ta lafiya.